A cikina za a rufe shi, ba za a kawo shi gurin ki ba. Ba ai sai sama kawai ta kama kuka, sai Allah, ka ji abin da ƙasa ta yi mun gori, Allah ka taimake ni in samu abin da zan rama. Sai Allah ya ce sama yi shiru, ke ma za ki samu abin alfahari. Nan da nan Allah ya kira Jibrilu ya ce a shirya Isra'i, babban jakada zai zo, a sanar da mala'iku tun daga sama ta ɗaya, tun daga sama ta ɗaya har zuwa al'arashi, kowane mala'ika ya yi sahu ya yi ado, masoyi zai zo ya ga masoyi. Kawai ka ji sanadiyar shirya Isra'i kenan. To da za a yi Isra'in, don Allah ya nuna ma mala'iku, duk wani mala'ika yana ƙasan Jibrilu, to ya nuna ma mala'iku shi mala'ika bayan Allah bai san wani na da girma ba banda Jibrilu, domin shi ne malaminsu, shi ne kuma ɗan saƙon Allah. To Allah yana so ya nuna ma mala'iku darajan annabi, bari ya ɗauko wanda suke ganin ba mai girma sai shi. Daren 27 na watan Rajab, yau dare ne kawai na ganawa da masoyi. Ɗauka ɗauko mu Muhammad. Annabi na bacci, Nana Hadija tana kusa da shi, Allah ya yarda da ita. Ya zo, mala'ika bai kallon al'arashi, ya zo zai ɗauki annabi, wakacin akwai farin wata. Da ya leko, Nana Hadija, Allah ya yarda da ita, ta ga inuwan mutum, ta ce, "Wannan wane ne kuma?" Sai ta yi haka ta kwara kanta. Mala'ika bai kallon al'aura. Da ta cire gashinta sai ta ga ya ɓoye. Tana mai da ɗan kwalin ya dawo. Da ya dawo ta sake cirewa ya koma. Tana rufe kanta sai ya dawo. Ta ce, "A'a, wannan sako ne na Allah, ba aljani ba ne." Ka san aljani ɗan iska ne, shi bai san al'aura ba. Shi ne ba. A'a, sai ta tashi annabi. Masoyi, masoyi ya tashi ya ce, "Ina ganin kana da sako." Annabi ya fita waje, yana fita kawai ga Jibrilu ga Buraka. Sai ce, ya ce, "Dangata, yau Allah ya dakatar da daren da aka yi Isra'i da Miraji na annabi." Wallahi faɗin daren nan haɗari ne, don aka faɗi abin da ya faru a daren nan, wallahi wani sai asarar imani. Kaga wannan daren, dare biyu ne Allah ya dakatar da ibadan al'umma duk baki ɗaya. Wannan daren Allah ya ce yau ba ibada, duk ibada ta ƙare kawai a cikin ziyaran da annabi zai kawo mini. Saboda haka na dakatar da komi, ban jin kowa, annabin kawai je ka zo min da shi. Ya shiga gida, ya sa takalminsa, ya naɗa rawaninsa, ya sa a bayansa, sai ya fito ƙofar gida. Ita na Hadija, kan annabi ya dawo, Allah ya da ita, ta riga ta yi bacci. Sai annabi ya wuce. Annabi ya hau, zai zo ya hau kan Buraka, sai Buraka ta kama. Jibrilu ya riƙe da zali. Ya sake zuwa zai hau, ta ƙara. Da zai yi na uku, sai Jibrilu ya daka ma burakan tsake, "Natsu, kin san wanda zai hau bayan ki? Wannan da zai hau bayan ki, a halittan Allah ba mai girma irin shi, huwa akramu khalqillahi. Saboda haka ki natsu." Yana gaya ma Buraka haka kawai sai ga burakan tana zufa. Asan abin da zai sa ka ga zufan doki ba ƙaramin magana ba ne. Sai ga Buraka na zufa saboda ta ji kalman da ya fita. Sai annabi ya hau bayanta. Annabi na hawa bayanta, shi kuma Jibrilu yana nan. Ita burakan, annabi ya ce inda ta daga ido, inda ta gani nan take sauke kofatanta. Baitul Maqdis, duk annabawan nan su 124,000 Allah ya tara su a masallacin Kudus, suna jira wa zai ba da sallah. Su ma ba su san wanda zai ba da sallah ba. Kawai annabi da ya zo da Jibrilu ya daura dabban manzon Allah, sai ya ce ma annabi, "Dakata." Sai ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya ce, "Ya ku jama'a annabawa, kowa ya daidaita sahu, liman ya zo, za a tada sallah." Kowa ya haka yana jira ya ga waye liman, waye liman. Adamu na ciki, Ibrahim na ciki, Musa na ciki, Isa na ciki, Salihu, duk annabawan nan da ka sani. Sai da suka daidaita sahu a masallacin Kudus, sai Jibrilu ya leka waje ya ce, "To tafaddal ya sayyidal mursalina." Kawai sai suka ga haske fau, hasken nan.